Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muktar Ahmad, wanda nake gudanar da solo art exhibition a nan Ado Bayero Mall, wanda aka fara shi ranar Asabar da ta gabata, wato 2 ga watan Nuwamba na 2024. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai yadda na ga al'umma sun halarci wannan taro na Tozali Art Exhibition wanda aka yi ranar Asabar ɗin nan. Na yi farin ciki, ina mai miƙa saƙon bangajiya ga ɗaukacin al'ummar da suka halarci wannan taro na Tozali Art Exhibition. Kama daga kan shugabar da ta buɗe wannan taro na exhibition, wato Honorable Commissioner for Tourism and Culture, represented by Hajiya Binta Sani Bala, Hajiya Hafsat, wata ta zo a madadin MD na gidan zoo, Professor Aliyu Muhammad, Chairman Society of Nigerian Artists, wanda shine curator da ya yi curating ɗin wannan exhibition. Akwai curator National Gallery of Art, Malam Hassan Idris Gatawa. Akwai representative na Gidan Makama Museum. Akwai HOD Art and Industrial Design Department, Malam Ashiru Abdallah. Akwai Hajiya Maimuna Bula Magana, wadda ta zo a madadin Hajiya Kaltuma Bula Magana, wato founder Herwa Heart of Art kuma CEO, Artistic Director, National Troupe of Nigeria. Ina matuƙar godiya da kulawa da aka yi da wannan program na Tozali Art Exhibition da kuma sauran support da na samu daga 'yan uwa artist, wanda akwai Art Exponent Society, wanda Malam Habibu Muhammad, Habibu Rabi Ismail yake shugabanta. Akwai Arewa Art Foundation, wanda na samu kulawa daga wajensu ƙarƙashin jagorancin Dr. Maryam Aliyu Nasir. Ina godiya ga Ado Bayero Mall wanda suka taimaka min wajen yin wannan exhibition da sauran support. Akwai ƙungiyar We Move da suka taimaka wajen ganin cewar an gudanar da wannan exhibition successfully, da sauran ƙungiyoyi da suka bani tallafi na gudanar da wannan exhibition. Ina godiya sosai, ba zan manta da ku ba, kuma Allah ya saka da alkhairi. Da kuma 'yan uwana artist da suka zo suka taimaka wajen ganin cewar an zo an kakkafa waɗannan ayyuka, an ƙara mun ƙarfin gwiwa, an halarci wannan taro. Ina godiya sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. To wannan exhibition dai, Tozali exhibition ne wanda na bashi suna, wanda suna ne na asalin Hausa, wanda tozali abu ne wanda ake karkaɗewa, ko in ce kwalli ne wanda ake sawa a ido. Wasu sun fi saninsa da haka. To kalmar tozali ba iya nan ta tsaya kaɗai ba. Kalmar tozali ba iya akan kwalli da ake sawa a ido ta tsaya ba. Kalmar tozali kalma ce wadda Bahaushe yake amfani da ita wajen nuna cewar mutum ya kalli abu, mutum ya tozali da abu, ya kalle shi ido da ido. To na yi amfani ne da wannan domin ƙara ɗaga martabar wannan harshe namu na Hausa da kuma ayyukana wanda suke cikin wannan exhibition. In za ku duba za ku ga ayyuka ne wanda na yi su, kowanne da akwai ɗimbin ilimi a cikinsa na harshen Hausa. Duk Wanda na yi shi ne don na fito da wannan kalma ta Hausa ɗin don ta samu ta ƙara tafiya daidai da zamanin da ake ciki. Duba da yadda abubuwa da dama na Hausa ko karin magana ko kuma wasu abubuwa da muke amfani da su na al'adunmu na Hausawa duk ya yi ƙaranci a yanzu, ba a iya ganin su, sai dai a ji labarinsu ko a ji su a tatsuniya da sauransu. To wannan shine dai gaskiya abin da ya sa na tsaya na yi tunani don ga cewa na ba da gudunmuwa akan wannan harshe namu na Hausa, fito da wannan suna na Tozali. Kuma alhamdulillahi na samu yabawa daga ɓangarori daban-daban, wanda kuma alhamdulillahi ga ayyuka nan na siyarwa ne, mutum zai iya magana ko bayan exhibition za ka iya zuwa ka sai aiki, ga su nan kala-kala wanda za ku gani a cikin wannan bidiyo insha Allahu, duk kuma za ku ji su kuma za ku ji ma'anarsu da sauransu. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Bello, wasu sun fi kirana da Fasaha. Gaskiya na ƙaru da ilimummuka da yawa akan wannan solo exhibition na babban mai gidana, Malam Muktar Ahmad. Na yi farin ciki sosai yanda na ga mutane an zo an taya shi murna da irin wannan basira da ya zuba a cikin wannan exhibition. So gaskiya abin da na yi la'akari da shi akan wannan exhibition ɗin, saɓanin waɗanda na gaggani a baya, ya ɗauki wani ɓangare na al'adarmu ta Hausa ya yi amfani da ita domin ya nuna wa mutane muhimmancin al'adun Hausawa. So gaskiya na yi farin ciki sosai da ganin wannan ɓangare da ya ɗauka domin bunƙasawa ne nan na ɓangaren Hausawa, saɓanin waɗanda suke karkatar da ideansu a wasu ɓangarori na wanda ba al'adunsu ba. Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki, ina kuma addu'a Allah ya saka da alkhairi duk wanda ya zo da waɗanda suka yi mana fatan alkhairi, mun gode sosai. Sannan ina ƙara jinjina da uwarmu Hajiya Kaltuma Bula Magana, muna godiya sosai. Ba ta gari amma jikinta ne yana can, amma ruhinta yana nan. Muna mata godiya sosai, muna mata fatan alkhairi, mun gode sosai. Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Muhammad, amma ana kirana da Ahmad Kini, CEO na kamfanin Kini Interior Decoration and Exterior Art. So na zo gurin nan na sami ilimi daban-daban, kala-kala, iri-iri, musamman a ɓangaren al'adunmu na Hausa. Gaskiya na ji daɗi sosai, na yi farin ciki da irin abubuwan da na gani a wannan guri. Kuma na yi tozali da a ranar da na zo na farko da na ga mutane iri-iri daban-daban daga wasu gurare har da wasu ƙasashe. A ranar da na zo ranar farko na yi mamakin wannan abin ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗi. Kuma hakan ne nuna mana cewa muna alfahari da al'adarmu ta Hausa a duk inda muke, saboda abubuwa sun yi kyau ƙwarai da gaske. Muna ƙaru da ilimi sosai a wannan tsari ƙwarai da gaske. Don haka muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci da al'adarmu ta Hausa take ƙara ci gaba a ko'ina. Kuma muna godiya da mutane, na samu darasi da yawa ɓangaren zanennukan nan. Gaskiya ƙwarai da gaske na ji daɗin wannan abubuwa. Ba abin da za mu ce sai godiya, sai dai Allah ya ƙara basira. Yawwa, shine fatan da zan yi ga mutane gabaki ɗaya, wanda ma ba su gani ba su zo su gani. Allah ya kawo ku lafiya kowa da kowa. Muna fatan zuwa gurin nan ya zo ya ga me yake faruwa. Mun gode ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Amina Sulaiman Muhammad. Na zo nan exhibition, solo exhibition na Malam Muktar. To gaskiya akwai works da yawa wanda na tashin hankali ba wanda hankalinka za su tashi sosai. Ga su nan cultural abubuwa.
Sunana Ambassador Aisha Sadamu Yeti, Coordinator Secretary Irwa Art and Initiative, hukumar tattali da adana zane gami da bunƙasa.
Kanta a Najeriya, kuma foundation da take tallafawa marayu da wanda rikicin Boko Haram ya rutsa da su. Ni ne sarkin samarin marubutan Hausawan Afirka na farko a tarihin kafuwar ƙasashen Afirka. Kana ni ne sakataren ƙungiyar marubuta ta Arewacin Najeriya, Arewa Writers Association of Nigeria, AWANI. A yau 2 ga watan 11 na shekarar 2024 mun samu halartar taron tozali, wato exhibition na tozali, baje kolin zane na tozali wanda za ka gani da idanunka, kuma yake nuni akan al'adun Hausawa da kuma muhimmancin al'adun Hausawa. Duba da wasu abubuwan ƙanƙanan yara ba su san su ba, amma ta hanyar zane ne za a iya dawo musu da shi domin su gani, su yi tozali da shi, har su riƙe, su san cewa abu kaza yana da muhimmanci a cikin al'adunmu.
Akwai Hajiya Kaltume Bulama Gana, wadda founder ce ta Herwa Heart of Art, wadda ta samu wakilcin wadda kuma artistic director ce ta National Trust of Nigeria, wadda ta taimaka matuƙa gaya wajen ba da gudunmawa wajen yin wannan exhibition nawa na tozali. Akwai curator National Gallery of Art da staff of National Gallery of Art na Kano, sun ba da gudunmawa sosai ganin wannan exhibition nawa ya samu karɓuwa. Sannan akwai Society of Nigerian Artists bisa jagorancin Professor Aliyu Muhammad, suma na samu kulawa da gudunmawa, ƙarfafa gwiwa a ɓangaren su. Ba abin da zan ce sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wanda wannan zane shi kuma akwai bikin da aka yi na My Culture My Pride wanda aka yi watan da ya gabata. Wish Society and Spark Lab su suka shirya wannan taro wanda suka sa art competition, kuma na yi joining wannan art competition, kuma Allah Ubangiji ya taimake ni na samu na yi wannan aikin a cikin minti 15, kuma na yi nasara, na samu na zo na ɗaya. Wanda sunan wannan zane, theme da suka ba mu shi ne Heritage on Canvas. Heritage on Canvas. To abin da na tsaya na yi tunani a kai shine Heritage on Canvas. A gefe za ku ga akwai gidan sarauta, wanda ita sarauta dama abin da ta gada kenan, gado. In ba kana ciki, in dai kana ciki to gadar ta kai. Wannan shine matakin farko da na fara sawa, sannan sai na zo na biyo shi da mai kiwo, mai kiwon shanu, wanda al'ada ne na Fulani, ga kuma noma wanda muka gaje shi a wajen iyaye da kakanni. Sannan sai sana'ar saƙa wanda ita ma an gaje ta akwai garuruwan da in ka je haka za ka ga garin iya abin da suka gada kenan wannan saƙa ɗin. Sannan akwai rini, mai rini a gefe yana yi, musamman in ka shiga cikin birni ka je Ƙofar Mata 10 feet, za ka ga irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Za ka ga ana rini. Sannan ga mai busa yana busa kakaki, wato abin sarauta. Wannan dai shine na ba shi suna My Culture My Pride. Gani ga wani zane nan da na yi masa suna title kan cewa na yi masa title da Visual Disappearance. Visual Disappearance, wani in ya kalla zai ce ai piano ne aka zana. To pianon ai zuwa ya yi kaka gida, Ya kwashe sinadaran waɗannan. In ka duba za ka ga ganga ce, ga ta nan, ga sarewa, sannan ga shantu, ga kuma ƙwarya, ga kuma kuge da ake bugawa, shi ma yawanci mutanen kudu ne suke amfani da shi. Sannan ga gurmi, a gefen gurmin kuma ga goge, in ka dawo ƙasa kuma ga algaita, ga kacakaura, sannan ga kalangu, sai ga duma babba, sai ga ganga, ita kuma ta ƙasa ce, sannan sai ga ƙaho, in ka duba saman ƙahon kuma ga garaya. To waɗannan abubuwan, ga wani abun kacau-kacau nan shi ma. Waɗannan abubuwan yanzu duk za ka duba ka gansu a cikin zanen nawa na yi su sun disashe. Disashewar da suka yi shi ne disappear da suka yi. Dalilin wannan, wanda yanzu shi wannan abun, duk abin da za ka kaɗa a jikinsa za ka samu sautin waɗancan abubuwan da suka disashe. Shi kuma ga shi nan ya zo ya mamaye ko'ina, ya yi raɗaɗau. To shi ne ma'anar wannan aiki na visual disappearance. Shi ma aiki ne a kasuwa yake, wanda duk yake buƙata zai iya tuntuɓa ta ta ƙasan wannan bidiyo, mu yi magana ya tura masa da shi insha Allahu. Ga wani aiki shi ma sunansa Wata Ruga. In ka duba za ka ga kamar an dawo daga sayar da nono ne, an wanke kayayyakin an jingine su. Ga labarin da yake bayarwa ta baya, za ka ga akwai shadow na rigar Fulani da shanu da kuma sauran abubuwa, ga kaloli nan kala-kala a jikin wannan zane yanda dai na ƙayatar da shi. Sannan shi kansa wannan zane a kasuwa yake, ga duk mai buƙata zai iya taɓa comment a ƙasan wayata ya min magana, mu yi magana da shi, ya biya kuɗi a tura masa da wannan aiki. Ina masu noman shinkafa? This is rice farm. Zane ne da na zauna na yi shi da acrylic colour. In ka duba za ka ga ga gidajen manoman can a gefe inda suke fitowa su zo su yi wannan noma. Ga shi nan shinkafar har ta fara girma, duba da yanayin ita shinkafa dama tana son irin wannan wajen. Ga shi nan dai zane ne na ƙawata gida, ga shi nan zane ne babba, ga shi nan yana da size babba ne. Wanda duk yake buƙata za ka iya taɓa comment ka samu wannan bidiyo, ka samu wannan zane in kana buƙata. Wani zanen shi ma again sunset, shi ma zane ne na yi shi na al'adun Hausawa. Ga wanda duk yake buƙata zai iya taɓa comment section don mu yi magana da shi, ya yi magana ya siyi aikin in yana da buƙata. Ga wani zane shi ma yana nan a cikin wannan display nawa da na yi. Ga mai duk ga mai buƙata zai iya taɓa comment section don ya yi magana da ni. Ga wani zanen shi ma, the period, lokacin da ana jihadi a garin Kano, sun fito domin nemo wa kai ƴanci. A wannan lokaci an samu gwaraza masu ƙarfi da kuma iya salon yaƙi a wancan lokaci, kuma suka fita suka yi nasarori a garuruwa, kuma suka kakkafa dauloli na yadda aka ga. Shi ma wannan zane dai in kana buƙatar sa za ka iya taɓa comment ka yi min magana don ka samu wannan aiki a kan farashi mai sauƙi. Yawwa, ga wani zane shi kuma na masa laƙabi da, ko in ce zane ne wanda ya samo asali daga Ya samo suna daga garin Dutse, Dutse Gadawur. Wato akwai wasu mutane da suka taɓa zuwa mafarauta a zamanin da suka zo suka yi farauta a ƙasar Dutse daga can garin Maiduguri, wanda suka zo suna farauta, sai ɗayansu ya hangi wata gada za ta gudu, sai yake gaya wa ɗayan, yake cewa, "Gadawur, ga gadar can dai ta tsallake ta yi wur ɗin." To wannan shine tarihin da na ɗauko a wannan fentin, na nuna abin da ya faru a wannan gari har garin ya samu suna Gadawur. To shi ma wannan zanen yana nan a wajena, wanda duk yake buƙatar wannan zane zai iya yi min magana ta comment, mu yi magana da shi ya sayi wannan fentin in yana da buƙatar sa. Ga wani landscape ɗin shi ma zane ne wanda na zauna na yi shi da acrylic colour, wanda na sa mai suna Lawali. Hanyar da shanu suke yawan bi, ita wannan hanya an ce ko a jeji ka ganta, in dai ka bi to za ta kai ka gari wanda yake babban gari a can gaba. Shima is for sale.